Allah ya sa ana gane. Wannan zai nuna ma lallai ashe da za mu gwada aiki da shari'ar musulunci da abubuwa sun zo mana da sauƙi. Komai za a ga mala akwai tsari, kuma tsarin ana duba maslahar al'umma ne. Yanzu ka kalli cikin wannan ne kawai ka haƙa rijiya, ana ta cewa wai sai an baka guri kaza, sai an duba ma inda za ka ajiye kara, sai an duba kaza. To shi haka tsarin shari'ar musulunci yake. Kuma wallahi billahi azim, kowane irin mulki aka yi ba za a yi adalci ba, wani sai ya zalunci wani in ba musulunci ba. Saboda duk mulkin da za a yi wanda ba musulunci ba, alaƙa ce tsakanin ɓangarori guda biyu ba na uku, shine wanda ake mulka da waɗanda suke mulkarsa. To kuma duk ɓangarori guda biyu 'yan adam ne, wanda suke mulkin 'yan adam ne, waɗanda ake mulka 'yan adam ne, wanda Allah ice innahu kana zaluman jahula, azzalimi ne, baƙin jahili ne ɗan adam. Saboda haka su waɗanda ake mulka ƙoƙarinsu su cuci waɗanda suke mulkarsu, su ma waɗanda suke mulkar ƙoƙarinsu su cuci waɗanda suke mulka. Haka ake tafiya. Saboda haka in ka kawo salon tsarin mulkin da za ka ɗaɗɗaure mai mulki saboda kar ya cuci talaka, to talakan kuma zai cuci mai mulki. In kuma ka kawo salon tsarin mulkin da za a daddanne talaka saboda kar ya zalunci wanda yake mulkarsa, to shi kuma mai mulkarsa zai zalunce shi. Allah ya sa ana ganewa. Bari na yi mana wani misali. Bari na yi mana wani misali. Yanzu in ka kalli dimokuraɗiyya yanda ake faɗarta ba yanda ake yin ta ba a duniya, har Amerika ƙarya suke, yanda suke faɗar dimokuraɗiyya ba haka ake yi ba. Amma mu kalle ta yanda suke faɗartan, a ce haka za a yi, cewa wa'anda ake mulka su za su kafa gwamnati su cire ta in sun ga dama su cire ta, abin da suke so za a yi, wanda ba sa so a bari. Allah ya sa an gane. Gwamnatin mutane da mutane suka kafa take aiki don mutane. Yanzu idan aka ɗabbaka wannan salon mulkin, za a ga su kuma mutanen sai su ringa cutar wa'anda suke mulkarsu. Sai an wayi gari sun taru sun ce ma kai duk 'yan majalisun na yau a hana su albashi. Ko ba gane ba? Ko a maganganunmu za ka riƙa ji, in muna faɗar wasu maganganun za a ga da za a aiki da maganarmu, da yanda suke zalunta mu, mu ma za mu wayi gari muna zalunta su, saboda wani abin ba laifi suka yi ba amma sai mu ta zagin su. Yanzu misali, shugaban ƙasa yana kwanta rashin lafiya, in aka ce a ɗauki kuɗin ƙasa a kai shi asibiti, sai a yi ta zagin sa. A to in ba a ɗebi kuɗin ƙasa an kai shi asibiti, me kake so a yi? Ko kuma a ga yayi ƙiba, yayi fari fiye da kafin ya hau mulki, sai a ringa zagin sa. To ba dole ya ƙiba ya fari ba, aiki fa yanzu ya samu mai albashi mai kyau, sai mu ta zagin sa. Ko mun ga yana sa riga mai kyau, wai sai mu ce ta shi zai sa riga mai kyau mu mu sa mara kyau. To da kai da shi ɗaya ne. To aka ga da laifinsu da ba laifinsu ba duk zagin su muke. Ko ba gane ba ne ba. To idan kuma aka zo aka ce za a yi mulki irin wanda ake yi yanzu, pure capitalism, kana ganin imperialism madarasa, shi kuma za a ga har abada masu mulkin suna zaluntar talakai. To amma shi kuma shari'ar musulunci ba, za a ga akwai third party, shine Allah. Kai da kake mulki da wanda ake mulka duk ba ku za ku faɗi yadda za a yi. Allah ne ɗan ba ruwana, bai da wata maslaha a cikin a cuce ka, bai da wata maslaha a cikin a cuci mai mulki, shi zai faɗi yadda za a yi. Allah isa an gane. To a lokacin ko a ma rayuwar mu ta yau da gobe, yanzu kun zo kuna faɗa kai da wani, me yasa ake zuwa wajen alkali? Saboda shi na uku ne wanda ba shi da wani amfani a cikin azalincuwa ne ko azalincuwa ne. Saboda haka shi zai iya yin adalci. Amma a ce ni da kai muna faɗa kuma ni zan yanke hukunci, ya kake gani? Ko ni da kai muna faɗa kuma kai za ka yanke hukunci, ya kake gani? Amma inda na uku, to.
Musulunci haka yake. Waɗanda suke mulki ba su za su faɗi yadda za a yi ba, waɗanda ake mulka ba su za su faɗi yadda za a yi ba. Wa zai faɗi yadda za a yi? Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baya jiran ka ci da shi ko ka shayar da shi, wanda da zai ba wa kowa abin da yake buƙata a duniyarsa da lahirarsa, haka ɗin ba zai rage komai a cikin mulkin Allah ba, sai kamar abin da allura za ta ɗebo an tsillima ta a teku. Kaga lokacin ne za a iya yin adalci. To shi za ka ringa ganin maganganun mana karanta su abu mai kyau, amma sai dai babu yanda za a yi aiki da shi. Muna ganewa?